Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo zai zo muku da sigar yadda za ku yi KYC tare da nunayya akan hanyoyin da za a bi domin gujewa abubuwan da suke haddasa KYC na mutum ya ƙi wucewa ko kuma ya maƙale. Wanda kamar yadda aka saba, idan an samu ƙarin sauye-sauye ko kuma ƙarin wasu bayanai sabbi game da KYC na Pi, to mukan zo da sabuwar sigar yadda ake KYC ɗin. Duba da cewa a halin yanzu babu wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya kai KYC a tafiyar Pi. Mai biye masa migration. Domin kuwa kuskure ɗaya mutum zai aikata a samu matsala. A don haka ya zama wajibi mu kiyaye da dukkan abin da zai je ya dawo game da KYC ɗin. Wannan bidiyon shine part 4, wanda kuma duk wasu bayanai da suka wanzu a part 1, part 2 da part 3 da suka gabata, to ba za a yi maimaici a kansu ba. Kaɗai dai za a fi mai da hankali ne akan guraben da 'yan uwa suka fi fuskantar matsaltsalu yayin gabatar da KYC nasu. Domin tsarin da Pi Network suka wanzar da KYC a yanzu shine, yanzu matuƙar mutum yana da wata lam'a a tattare a KYC nashi, to ba za a ba shi dama ya wuce ba, ma'ana ba za a bari ma ya yi submitting na KYC ɗin successfully ba har sai ya gyara wannan matsalar. Amma kuma menene hikimar? Amsa. Hikimar shine domin a takaita da kuma gujewa yawaitar pending na KYC. Ya zamana a ce maimakon sai bayan an amshi KYC na mutum sannan daga baya a zo masa da cewa ya yi kuskure a ɓangare kaza har a bashi dama ya gyara KYC ɗin. To an gwammace tun yanzu kafin mutum ma ya miƙa KYC ɗin ya zamana babu wasu abu da za su kawo masa tsaiko a nan gaba. Da farko, domin sanin an tura mutum KYC, bayan ya danna walƙiya ta mining, yanzu akan tura irin wannan pop-up ɗin ne, shi yake nuna an baiwa mutum KYC. Sai dai wannan ba zai zama madogara 100% akan sai mutum ya ga wannan pop-up ɗin ba ko bai gan shi ba. Yawanci inda ya fi tabbaci akan an baiwa mutum KYC ko ba a bashi ba shine mutum ya shiga Pi Browser ya duba kyc.pi. A nan ne za a samu yaƙinin an baiwa mutum KYC ko ba a bashi ba. Don haka taƙaice, ga wanda ya san ya shirya wa yin KYC ɗin, kai tsaye sai ya latsa Go KYC domin fara gabatar da KYC nashi. Sai dai waɗanne abubuwa ne suke tabbatar da cewa mutum ya shirya wa yin KYC? Amsa, ba sa wuce abubuwa ƙwara biyu zuwa uku. Na ɗaya, ID card, wanda bayanai za su zo a kansa a nan gaba. Sai na biyu, shin bayan mutum ya mallaki ID card, sai ku duba shin sunanku da yake profile ɗinku na Pi Network, idan kuka kwatanta shi da wanda yake jikin ID card ɗinku, iri ɗaya ne? Idan sunayen sun yi iri ɗaya, to fa lillahi alhamdu. Idan kuma ba su yi ba, to sai mutum ya latsa inda aka sanya see how domin ya gyara sunan shi. Abu na gaba, ana buƙatar application na Pi Browser domin gabatar da yin KYC ɗin. Da haka za mu latsa inda aka sanya Pi Browser, mu sign in to Pi Browser domin shiga cikin app ɗin. Idan mutum ba shi da Pi Browser ɗin a wayarsa, kai tsaye zai wuce da ku Play Store ne domin ku yi downloading, ma'ana ku sauke app ɗin. Don haka bayan mun gama downloading app ɗin mun shiga, automatically zai yi sign in da Pi Browser ɗin da kuma ainihin account naku na Pi da kuke son za ku yi masa KYC. Bayan ya buɗe, za mu latsa nan inda aka sanya kyc.pi. Abu na farko da za ku fara yi a KYC shine za ku sanya sunan ƙasar da ka fito daga ciki, ma'ana ƙasar da aka haifi mutum a cikinta. Amma da sharaɗin wadda take a jikin ID card naku, shi sa aka ce country ɗin da aka haife ka. Idan ID card naka an rubuta Nigeria a jiki, to dole a nan ma Nigeria za ka sanya. Haka ma idan a Nijar mutum yake ko Kamaru da sauransu, to haka shi ma in ya zo a nan guri a wannan mataki na farko sai ya sanya sunan ƙasarsa. A duk duniya kusan zan iya cewa Najeriya ce aka ba su damar su KYC da kalar ID card har ƙwara biyar. Yawanci sauran ƙasashe ID card nasu baya wuce kala uku ko biyu. Misali, idan muka duba ƙasar Amurka, ID card ƙwara uku aka yarje za su KYC da shi: driver's license, national ID card, sai kuma passport. Sannan idan muka duba maƙwabciyarmu Nijar, su ma ID card ƙwara uku ne aka ba su damar su KYC da shi. Na ɗaya passport, na biyu national ID card, sai na uku driver's license. Wanda yawanci passport ba a fiye samun gaskiya rikicewa da samun matsala a kansa ba lokacin da aka zo yin KYC ɗin da shi. Da an KYC yake wucewa. Inda aka fi samun matsala da tangarɗa shine a ɓangaren National ID card da kuma driver license. Wanda wannan ne ta sanya muka tuntuɓi 'yan uwa mazauna Nijar ɗin waɗanda suke da masaniya sosai akan ID card na ƙasarsu. Suka yi mana ƙarin bayani akan cewa shi driver license gaskiya yawanci idan suka KYC da shi yana maƙalewa. Musamman tsohon na da ɗin mai launin ja na takarda, wanda a shekarar 2020 ne aka ce Ya dakata da aiki. Gwamnati ta ce duk wanda yake da shi a ajiye je a musanya masa da na plastic. Amma shi plastic ɗin, kamar yadda suka shaida cewa shi in aka KYC da shi yana wucewa successfully, ba a fiye samun matsala akan shi ba. Sannan sai ID card na uku wanda mutan Nijar za su yi amfani da shi, wato National ID card. Inda bayan da muka samu daga mazauna Nijar ɗin suka shaida cewa yanzu National ID card na Nijar kala biyu ne kacal suke da shi yardaddu daga gwamnati. Na farko akwai National ID card wanda ba plastic ba ne, kamar na kwali za mu ce haka yake, wanda mu namu na Najeriya NIN slip takarda ce fale-fale haka, to nasu kamar kwali yake, kuma yana yin shekaru 5 ne kafin ya yi expire. Sun ce idan an zo KYC ɗin, shi irin wannan lanƙwasa shi ake yi tunda yana da faɗi, to sai ka lanƙwasa shi, shine sai fito muku da back da kuma front. Gurin hoton mutum ake ɗauka a matsayin front, ɗaya ɓangaren kuma back ɗin shi. Sannan sun shaida mana cewa idan aka yi KYC da shi, shi kalar wannan ID card ɗin yana wucewa da gaggawa. Sannan kuma sai ɗaya ragowa a national ID card ɗin da suke da shi na Nijar, wanda shi kuma plastic ne ɗan ƙarami, kuma shekara 10 yake yi kafin ya expire, amma kuma sun ce yanzu an dakata ma da bayar da shi. To don haka a taƙaice, duk wanda yake da kala ID card ɗin da aka ambata, idan ya zo zai KYC ɗin a Nijar, sai ya zaɓi kala ID card ɗin da ya san yana da shi, shine zai zaɓi sunansa a nan gurbin. Domin kar mutum ya zaɓi sunan ID card ɗin da ba shi yake da shi ba a nan, za a samu matsala. Misali, sai ya zama na mutum da driver license zai yi KYC ɗin, amma da ya zo maimakon ya zaɓi driver license a nan kuma sai ya zaɓi national ID card. A Najeriya, Pi Network ta baiwa pioneers ɗin Najeriya damar su KYC da ID card har kala ƙwara biyar. Na farko, Premium NIN Slip. Premium NIN Slip shine irin wannan, wanda ake cire shi a kan site ko kuma app na NIMC. Wanda wannan shine ake biyan kusan ₦1,000 zuwa sama da wani abu wa Remita. Don haka duk wanda ya san kalar wannan gare shi Premium NIN Slip ɗin, to idan ya zo zaɓa ID card sai ya zaɓi wannan da aka sanya Premium NIN Slip in zai KYC ɗin. Sai kuma ID card na biyu, driver license. Shi kuma ga yanayin zubin shi, don haka wanda ya san driver license zai yi KYC da shi, to idan ya zo sai ya zaɓi wannan driver license ɗin. Sai dai a bisa bincike da aka yi, driver license a Najeriya yana daga cikin ID card ɗin da idan an KYC da su a baya yake ɗan maƙalewa haka. Sai ID card na uku, national ID card. Shi kuma zubin shi kamar wannan yake. Shi ne kaɗai na ID card da yake ɗauke da smart chip a gefen hannun hagu. Don haka wanda ya san da irin wannan national ID card ɗin zai amfani wajen yin KYC, to idan ya zo zai zaɓi national ID card ne a nan gurin. Sai kuma passport, wanda gaskiya shi ba a fiye samun ruɗani a kan shi ba. Duk da passport ma yanzu an yi wani sabon design ba irin na da ba. To duk ɗaya ne da na da ɗin da na yanzu. Idan mutum ya zo zai yi KYC, in ya san da passport zai amfani, to sai ya zaɓi passport a nan gurin ID type ɗin. Idan ya san da passport ɗin zai amfani. Sai kuma ID card na ƙarshe, wanda sai daga baya ma kotun suka ƙara da shi a gun, wato standard slip. Wanda shi ma a site ko kuma app na NIMC ake cire shi, kuma ya fi sauƙin biyan kuɗin Remita, domin shi bai fi ka biya ₦600 ba zuwa wani abu. Kuma bisa mamaki kusan ya fi dukkanin sauran ID card ɗin karɓuwa shaf-shaf wajen yin KYC, musamman idan hoton jikin ID card ɗin ya fito tartar. Don haka a taƙaice dai, mutum duk kala ID card ɗin da ya san yana da shi zai KYC da shi, to idan ya zo kai tsaye shi zai zaɓa a nan gurin. Idan passport gare ka, sai ka zaɓi passport. Idan national ID card ne, sai ka zaɓi national ID card. Idan standard slip ne, sai ka zaɓi standard slip da sauransu. Domin idan mutum ya yi kuskuren zaɓa ID card ɗin da ba shi ne zai KYC da shi ba, to an samu matsala. Misali, sai ya zama mutum standard slip yake da shi, ma'ana ID card ɗinsa standard slip ne zai KYC ɗin da shi. Amma da ya zo nan gurin wajen zaɓa ID type, maimakon ya zaɓi standard slip ɗin, sai ya manta ya zaɓi premium NIN slip ko kuma waninsa. To an samu damuwa gaskiya. Don haka sai mu ƙoƙari mu kiyaye da wannan ɓangaren, domin yana da matuƙar muhimmanci. Wanda akwai waɗanda ta sanadiyar wannan kuskuren da suka yi tun a baya ya haddasa KYC ɗinsa har yanzu yake a maƙale. Yanzu mu za mu yi amfani ne da standard slip ne wajen yin KYC ɗin a yanzu, don haka aka zaɓi standard slip. Sai abu na gaba, za ku taɓa wannan boxes ɗin nan ƙwara uku, alamar kun yarda da wasu sharuɗa da ƙa'idoji da aka gindaya. Daga nan kuma sai ku latsa nan inda aka sanya "Let's go" domin mu ƙaraso mataki na gaba, inda za mu ɗauki hoton ID card ɗinmu.
Ƙari akan abin da muka saba zayyanawa idan an zo wannan matakin shine, idan an zo ɗaukar hoton ID card, gaskiya mutum ya tabbata kamarar wayarsa tana ɗaukar hoto abu tartar, ya zama na rubutun zai fito sarai kuma hoton ID card ɗin zai fito fayau. Idan mutum ya san cewa kamarar wayarsa ba ta da kyau sosai, tana ɗaukar hoto ne dishi-dishi, to mafi shawara ya ari wata wayar ya KYC ɗin da ita. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai shine, duk wanda ya san akwai wani abu a jikin ID card ɗin shi ya disa shi, ma'ana abin bai fito sosai ba, kamar rubutu, QR code ko kuma hoto, musamman ma hoton, idan ya zama na hoton ya yi dishi-dishi ko ya yi hatsi-hatsi ko ya kakkarce haka, to mafi yawa fa idan an zo ɗaukar hoton baya wucewa. Ana samun matsala saboda wannan dalilin, kamar yadda za ku gani a yanzu akan ID card ɗin da za mu ɗauka mu amfani da shi a yanzu. Duk da cewa ID card ɗin da za mu yi amfani da shi yanzu sabo ne dal, amma kuma sakamakon printer ɗin da aka yi amfani da ita wajen printing ID card ɗin ta haddasa hoton ya yi hatsi-hatsi, wannan ya haddasa ya ƙi wucewa. A ƙarshe sai wata dabara aka yi. Sannan ana samun matsala wasu idan sun zo ɗaukar hoton ID card sai kamera ta ƙi buɗewa, ma'ana kamarar wayar ta ƙi yi. To hakan yana faruwa ne sakamakon idan app ɗinku na Pi Browser ya zama na bashi da access da kamera ɗin wayarku. Don haka mafita akan wannan shine, sai ku taho kan app naku na Pi Browser, ku danne shi, sai ku taɓa nan gurin da aka sanya app info, sai ku sake taɓa nan da aka sanya app permissions. Ku duba kamera ɗin, idan tana kan don't allow, sai ku dawo da ita kan allow. Da haka shikenan, insha Allah za ku ga komai yayi successfully. Sai dai waɗanda ba su da launcher ɗin da take ba su damar su shiga app info na wani application haka, to kai tsaye za su iya shiga ta setting, su lalubi kan application ɗin na Pi Browser, sai su je su yi allowing ɗin app ɗin ya accessing ɗin camera ta wayar. Yanzu kai tsaye za mu ɗauki hoton ID card ɗinmu kamar haka, wanda kuma kar a manta, komai fa ana so ya fito tartar. Ko haske ne kuna cikin ɗaukar hoton sai kuka ga haske ya dallara ID card ɗin, to ku yi ƙoƙari ku kauce wannan hasken, ma'ana kar hasken ya zamana ya bayi zuwa ga disasar da ko kuma ɓoye wasu bayanan. Da haka bayan ɗaukar hoton ID card ɗin, za mu danna inda aka sanya next step. Sai dai a waɗancan bidiyoyin mun sha yin bayani a nan matakin, ma'ana a wannan gurbin muna ɗan tsawaita a kai, da haka babu buƙatar maimaitawa a wannan karan. Yanzu za mu ciccike abubuwan da suka buƙata, kamar given name, sunan yanka kenan, sai middle name, wanda an fi ɗaukar shi kamar sunan kaka da sauransu, wanda sai mutum yana amfani kenan da suna uku zai sanya middle name a nan. Sai kuma surname, wanda ya fi tafiya akan sunan mahaifi. Ya danganta dai da yadda ya zo muku a cikin ID card ɗinku. Yadda ya zo a cikin ID card, haka za ku sanya shi a nan. Sannan sai mutum ya zaɓi gender, namiji ne ko mace. Sai kuma mataki na gaba shine za a sanya date of birth, ma'ana shekarar haihuwa. Wanda idan an tashi sanya shekarar haihuwa, a tabbatar an sanya iri ɗaya da wanda yake jikin ID card ɗinku da kuke KYC da shi. Abu na gaba mai muhimmanci ƙwarai da gaske shine document ID number, wanda kowane ID card yana da ID number ɗin shi, wanda bayanai da nunayya akan ID number na waɗannan kalolin ID card ɗin ƙwara biyar duk mun nuna su a wancan bidiyon part 3 da ya gabata. Abu na gaba shine mutum zai sanya kwanan watan da ID card ɗin shi zai expire, idan akwai kwanan watan kenan. Idan kuma ya zama na ID card ɗin ba shi da kwanan watan expire, kamar premium slip da kuma Sunday slip, to kawai mutum sai ya latsa wannan box ɗin wanda yake nuna alamun ID card ɗina babu expire date a jikin shi. Abu na gaba shine za a cike country of resident. Amma kuma abin tambaya, menene bambancin country na ɗazu da muka fara sanyawa farko da muka fara KYC da kuma yanzu? Amsa, bambancin su shine, shi na ɗazu yana nufin mutum ya sanya sunan ƙasarsa ne ta asali ta haifuwa. Shi kuma yanzu ana nufin zaka sanya address ɗinka ne, sunan ƙasar da kake a yanzu a zaune a yanzu haka. Misali, mutumin da yake zaune a Nijar kuma asalinsa ya kasance kuma ba ɗan Nijar ɗin bane, ɗan Najeriya ne. Duk da kusan Nijar da Najeriya ɗin a shekarun baya duk ƙasa ɗaya ce, dunkulalliyar ƙasa. Daga baya ne waɗancan maƙiya addini da musulunci suka raba su, wai Nijar da Najeriya. To anyway dai, idan mutum ya tashi a farko country ɗinsa sai ya sanya Najeriya, tunda Nijar ya zo yanzu yake zama a ciki. Idan ya zo nan gurin kuma sai ya sanya address ɗin na inda yake zaune, wato Nijar ɗin. Sauran address ɗin da za su biyo baya ma, su ma ana nufin mutum ya sanya sunayen guraren da yake a zaune a lokacin. Shine akwai address line 1, sai kuma address line 2, wanda wannan optional ne, ba dole ba ne. Sai kuma city, sai state, jihar da mutum yake, Sai zip code ko kuma postal code, wanda za ku iya sanya na jihar ko kuma ƙaramar hukumar ku duk yayi. Wanda a wancan bidiyon mun nuna yadda mutum zai iya gano zip code na jiharsa ko kuma ƙaramar hukumarsa. Babu buƙatar maimaici. Bayan mutum ya kammala cikewa, kuma an bibiyi an ga babu kuskure a cikin bayanan da mutum ya cike, kawai sai ku danna nan inda aka sanya next step, inda zai kawo mu mataki na ƙarshe na yin liveness video. Bayan an kammala liveness video, ma'ana bidiyon tantancewa, za su watso mana bayanan da muka ciccike domin mu sake dubayya da nazari a kansu. Inda ake da gyara, sai ku latsa alamar alƙalamin nan, za a baku damar sai ku gyara inda kuke son gyarawa. Idan kuma mutum ya tabbatar komai daidai yake, kawai sai ku danna inda aka sanya next. Da haka, kamar yadda na shaida cewa yanzu KYC ba a bari ya wuce successfully matuƙar akwai wata lam'a ko wasu 'yan kurakurai a jikin KYC ɗin. Sai an tabbatar komai babu kurakurai a ciki waɗanda za su bayu ga KYC ɗin mutum ya maƙale. Don haka duk wanda akwai lam'a a KYC nashi, to zai ga makamancin pop-up ɗin nan, wanda wannan ita ce matsala da yawan 'yan uwa pioneers suke gamuwa da ita bayan sun kammala komai na KYC nasu. Sai su ga pop-up na wannan bayanin yana bayyana cewa wai an rasa ko kuma na'ura ta gaza iya gano wasu bayanai na jikin ID card ɗinku, ko kuma bayanan da kuka ciccike ba su dace da na jikin ID card ɗinku ba da sauransu. A taƙaice dai, abubuwan da suka fi haddasa a samu wannan tangarɗa su ne kamar haka. Na ɗaya, rashin amfani da yaren da ID card ɗinku ya zo da shi wajen ciccike bayanan da aka buƙata. Misali, dole ne idan ID card ɗinku rubutun Larabci ne yake ɗauke da shi, to ya zama wajibi su ma cike-ciken da za ku yi dole ne su zamana a yaren Larabcin. Hakanan idan ID card ɗinku yana ɗauke da rubutun Hausa ne, to bayanan ma da za ku ciccike da Hausa za ku ciccike su. Sannan idan yaren Faransanci ne, to bayanan ma da Faransanci za ku ciccike da sauran makamantan irin wannan. Don haka dai wanda ya san wannan ita ce matsalarsa ko kuma kuskuren da ya, to sai ya koma ya gyara. Abu na biyu daga cikin abin da yake haifar da wannan matsala shine rashin dacewa ko kuma rashin yin matching na bayanan da mutum ya ciccike da kuma bayanan da suke a jikin ID card ɗinku. Misali, sai ya zamana ID card ɗin mutum yana ɗauke da suna Yasir Usman, amma kuma da ya zo cike sunansa sai bai sanya exactly haka ba. Mafita kawai shine mutum sai ya gyara. Na uku, wanda shine babban dalilin ma da ya fi haifar da wannan matsalar wa mutum, shine lokacin da ya zamana hoton da yake jikin ID card ɗin mutum bai fito fayau ba tartar. Wataƙila ya yi dishi-dishi ko ya ɗan karkarce haka, ko kuma printer ɗin da ta yi masa printing ID card ɗin akwai ɗan issue a kanta. Kamar yadda mu a nan dai yanzu abin da ya haifar mana da wannan matsalar shine hoton ID card ɗin namu ne ya yi hatsi-hatsi. Don haka lokacin da na'ura ta zo za ta yi na hoton daga cikin ID card ɗin, sai ta gaza, wanda sai ta tarar cewa wani sashi a jikin hoton babu shi, ya ɗan yi layi-layi, hatsi-hatsi. Wanda gashi ma a nan sun ce "picture extraction failed", ma'ana inda ake da matsala shine wajen extraction ɗin hotonka na jikin ID card ɗinka. Ma'ana inda muka samu matsala shine lokacin da na'ura ta zo za ta ɓamɓaro ko kuma za ta ɓayo ta extraction ɗin hoton da yake jikin ID card ɗinmu, wanda in an zo za a baiwa validators su domin a tabbatar da duk mutum ɗaya ne mai mallakin ID card ɗin. Don haka dai yanzu sai muka yi amfani da ID card ɗinmu kai tsaye a matsayin soft copy daga kan waya, muka ɗauki hoton shi. Kawai hoton ID card ɗin ne aka yi zooming ɗin shi a wayar, ya zamana ya cike fuskar wayar, sannan sai aka ɗauki hoton. Amma kuma kafin ma mu ida aiwatar da hakan, sai da muka so mu gwada sake ɗaukar ID card ɗin sau wasu adadi da dama, ya ƙi, sannan sai muka aiwatar da hakan. Zan ba mu shawara da cewa idan mutum ya samu irin wannan matsala, to zai iya zuwa wajen wasu masu printing ɗin, sai a sake yi masa printing na wani ID card ɗin na daban, maimakon ya ce zai ɗauke shi ta kan wayarsa. Amma idan mutum ya ga hakan ya fi masa, to shi kenan. Yadda wanda muka ɗauke shi ma akan waya bisa nasara successfully, kuma ya wuce ya tafi. A ƙarshe, bayan mutum ya kammala KYC ɗinsa, komai ya kammala successfully, ya kawo ku wannan ɓangaren, kawai sai ku scroll can ƙasa, ku danna nan inda aka sanya submit and pay, ma'ana za ka yi submit sannan ka biya Pi ɗaya, ladan da za a biya validators wanda za su yi na tantancewa a KYC ɗinku. Shikenan, successfully an kammala KYC. Bayan kammala KYC na mutum, duk wanda ya ga KYC status ɗinsa ya bayyana kamar wannan, to hakan yana nufin KYC ɗin mutum yana pending ne. Da haka a lokacin babu wani abu da mutum zai iya yi wanda ya wuce ya yi haƙuri, ya yi ta jira har zuwa lokacin da core team za su ba shi damar, idan ma wani abu ne Ya samu matsala a KYC ɗin, to sai ya zo ya gyara. Shine ta hanyar zai ga wani button ya bayyana a ƙasa inda mutum zai latsa shi domin ya samu damar zuwa ya gyara inda ya samu matsala a KYC ɗin nashi. Idan kuma bai ga Core Team sun sanya masa wannan button ɗin ba, to hakan yana nufin har yanzu ba a bashi damar gyaran KYC ɗin ba. Mafita a nan shine mutum kawai ya ci gaba da haƙuri da juriya. Sannan wanda bayan ya kammala KYC ɗin shi, sai wannan hoton ya bayyana a fuskar status na KYC ɗin shi. To a taƙaice wannan yana nuni akan cewa KYC na mutum yana under tentative approval ne, ma'ana kusan yana gab da a approve ɗin shi 100%. Abubuwa ne kaɗan suka rage wa Core Team su sake nazari da dubayya akan KYC ɗin na mutum. Wanda tentative approval kusan dab yake da full approval. Wanda a ƙarshe wanda status na KYC ɗinsa ya nuna masa wannan, to hakan yana nuna cewa an amshi KYC na mutum 100%, ma'ana ya tsallake KYC successfully. Wanda dai shine a taƙaice game da sigar KYC part 4, ma'ana kashi na huɗu. Waɗanda suke da wata tambaya da ta shafi maudu'in da ya wanzu a cikin wannan bidiyon, ko kuma mutum yana da wani ƙarin haske da yake so ya ƙara, ko kuma gyaran kurakurai, to kai tsaye ku isar da koma menene a comment section da ke ƙasan wannan bidiyon. Muna matuƙar farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel ɗin.